Kashi na 10: Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau ita ce rana ta Laraba, 8 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 8 ga watan 6, wato Jun kenan, shekara ta 2022 miladiya. A cikin ci gaba da karatunmu na Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa, fikirorin da suke ƙarfafar ginshiƙan sururiya. Fikira ta biyar. Fikira ta biyar ita ce tabbatar da mas'alar almuwazanat, ma'ana yin gwaji tsakanin kyawawan ayyuka da munana a yayin yin martani ga ɗan biɗa, ta yadda za a ambaci kyawawan ayyukansa da munanan a yayin yi masa raddi, wanda hakan yana kaiwa zuwa ga yin sakaki da ko in kula akan martani ga 'yan biɗa da son zuciya. Sheikh bin Baz yana martani ga wannan manhaji na almuwazanat wanda yake lazimta yin awo tsakanin ayyukan 'yan biɗa, yake cewa: Man azhara al-munkara aw al-bid'ata yuhadhdhar minhu ولا ينظر إلى حسناته، حسناته بينه وبين ربه.
من أظهر المنكر أو البدعة يحذر منه ولا ينظر إلى حسناته، حسناته بينه وبين ربه.
Ma'ana, duk wanda ya bayyana abin ƙi ko biɗa za a tsoratar ne daga gare shi, kuma ba za a yi dubi zuwa kyawawan ayyukansa ba, domin kyawawan ayyukansa tsakaninsa ne da Ubangijinsa. Kana iya saurarar wannan magana tare da maganar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansu, akan maganar da ta shafi wannan kai tsaye. Ka bi wannan link.
من أظهر المنكر أو البدعة يحذر منه ولا ينظر إلى حسناته، حسناته بينه وبين ربه. من أظهر المنكر والبدعة يحذر منه، ينصح حتى يهتدي، هكذا جاءت السنة. نعم.
الكلام في أهل البدع ومن عندهم أفكار غير سليمة أو منهج غير مستقيم هذا من النصيحة وليس من الغيبة، بل هو من النصيحة لله ولكتابه ولرسوله وللمسلمين. فإذا رأينا أحدا مبتدعا ينشر بدعته فعلينا أن نبين أنه مبتدع حتى يسلم الناس من شره. وإذا رأينا شخصا عنده أفكار تخالف ما كان عليه السلف فعلينا أن نبين ذلك حتى لا يغتر الناس به. وإذا رأينا إنسانا له منهج معين عواقبه سيئة فعلينا أن نبين ذلك حتى يسلم الناس من شره. وهذا من باب النصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين.
Haka ma a cikin martani ga wannan biɗa ta 'yan sururiya wacce take lazimta ambatan kyawawan ayyukan 'yan biɗa yayin raddi gare su ko tsoratarwa da nisantarwa daga gare su. Sheikh Salih Al-Fauzan, Allah ya kiyaye shi, yana cewa da aka yi masa wata tambaya kamar haka. A cikin littafin Al-Ajwibatul Mufida an As'ilatil Manahijil Jadida, an tambayi Sheikh Salih Al-Fauzan, Allah ya kiyaye shi, ga tambayar kamar haka: Hal yalzamuna dhikru mahasini man nuhadhdhiru minhum? Tambaya ta 10: shin ya zama dole mu ambaci kyawawan ayyukan wanda muke tsoratarwa daga gare su? Amsa, Sheikh Salih Al-Fauzan ya ce, idza dhakarta mahasinahum فمعناه أنك دعوت لاتباعهم. لا، لا تذكر محاسنهم، اذكر الخطأ الذي هم عليه فقط، لأنه ليس موكولا إليك أن تزكي وضعهم. Sheikh Salih Al-Fauzan ya ba da amsa da cewa idan ka ambaci kyawawan ayyukansu, to ma'anar hakan shine kira kai a bisu. A'a, kar ka ambaci kyawawan ayyukansu, ka ambaci kuskuren da suke a kansa kawai, domin kai ba a wakilta gare ka ba tsarkake kurinsu. Anta mawkulun ilaika bayan al-khata alladhi 'indahum min ajli an yatubu min wa min ajli an yahdharahu ghayruhum. Yace abin da aka wakilta gare ka shine ka ambaci kuskuren da yake tare da su domin su tuba daga gare shi, sannan kuma domin waɗanda ba su ba su ma su kiyayi wannan kuskuren. Yace wal khata'u alladhi hum alayhi rubbama yuzhibu bi hasanatihim kulliha in kana kufran aw shirka. Yace sannan kuma kuskuren da suke a kansa ta yiwu ma ya rushe ayyukan alkhairan nasu gabaki ɗaya in ya kasance kafirci ne ko kuma shirka. Ya ci gaba da cewa wa rubbama yurajjah ala hasanatihim wa rubbama takunu hasanatin fi nadarik wa laysat hasanatin inda Allah. Yace sannan yana ma iya yiwuwa kuskuren ya rinjayi kyawawan ayyukan, kuma yana ma iya yiwuwa kai a wajenka ne ma kake ganin ayyukan nasu masu kyau ne, amma kuma a wajen Allah ba masu kyau ɗin ba ne. Wannan bayani yana cikin Al'ajwibatul Mufida, shafi na 32 zuwa shafi na 33. Sheikh Jamal Al-Harithi, Allah ya ji kansa, a ƙarƙashin wannan fatawa ya yi ta'aliki mai fa'ida, yake cewa: fi dhikri mahasinil mubtadi'i taghrirun bin nas wa in dhukirat masawi'uhu لأنهم لن ينظروا إلى المساوئ ما دمت أنت أثنيت عليه خيرا. Yake cewa a cikin ambatan kyawawan ayyukan ɗan bida'a akwai ruɗar da mutane, ko ma ka ambaci kurakuran nasan, domin su mutane ba za su duba kusakuran ba matuƙar ka riga ka yabi wannan ɗan bida'a, ka ambaci alheran a kansa. ولم يكن من منهج السلف الثناء على أهل البدع في النقد. Yace kuma baya daga cikin manhaji, ma'ana tafarkin magabatan musalaf, ambatan kyawawan ayyukan ɗan bid'a a yayin martani. فهذا الإمام أحمد لم يثن على حسين الكرابيسي عندما بين حاله وقال عنه مبتدع. Yace to ga al-Imamu Ahmad nan bai yabi Husain al-Karabisi ba a yayin da ya bayyana halinsa, yace dan biɗa ne. Bal hadhara minhu wa min mujalasatihi, وكذا حذر تحذيرا شديدا من مجالسة المحاسبي، وسيأتي نقله في حاشية رقم 49. Yace hasali ma tsoratarwa ce kawai yayi daga gare sa kuma daga zama tare da shi, kuma hakanan al'imamu Ahmad ɗin yayi tsoratarwa mai tsanani daga zama tare da al-Muhasibi, kuma naƙalin maganarsa za ta zo a hashiya mai lamba ta 49. Sheikh Jamal ya ci gaba da ta'aliƙinsa ya ce, wa hadha Abu Zur'ata rahimahullah su'ila 'anil Harith al-Muhasibi wa kutubihi faqala lis-sa'il: إياك وهذه الكتب، هذه كتب بدعة وضلالات، عليك بالآثار، عليك بالأثر. Yace kuma ga Abu Zur'ata, Allah ya ji kansa, an tambaye shi game da Al-Harith Al-Muhasibi da kuma littafansa, sai ya ce ka kiyaye wa'annan littafan, Wayannan littafan bid'a ne da bata, ka riƙe athar. Ya ci gaba da cewa wala yakhfa alayka akhi al-qari anna al-Karabisi wal Muhasibi min buhur al-ilm ولهم ردود على أهل البدع، ولكن الأول سقط في القول باللفظ في القرآن، والآخر سقط في شيء من الكلام ورد على أهل الكلام بالكلام ولم يرد بالسنة. Yace kuma baya ɓoyuwa gare ka ya kai mai karatu cewa Alkarabisi da Almuhasibi kowannensu kogi ne na ilimi, sannan kuma suna da raddoji akan ma'abota bid'a. Sai dai na farko ya auka cikin faɗin lafazin bayi ga Alƙur'ani halittacce ne, manufa shi abin da ya sa ya faɗi kenan. A ɗayan kuma ya faɗa ne cikin falsafanci ta yadda ya yi martani ga falsafawa da falsafanci, bai yi musu martani da sunna ba. Wayannan su ne laifukansu da suka yi. Al'imamu Ahmad ya watsar da su, ya ce kar a zauna da su, ya ce littafansu littafai ne na bid'a. Amma kuma da ya zo tsoratarwa daga su ɗin, kun ga bai ce amma dai suna da raddoji ga 'yan bid'a, suna da kaza, suna da kaza, suna da tarawihi, suna da aikin umara, suna kaza da kaza ba, duk bai ambaci haka ba, saɓanin abin da 'yan Sururiya suke a kai. Ya ci gaba da cewa hadihi ahammu nuqtatin ankaraha alaihi al-Imam Ahmad. Yace wannan shine mafi mahimmancin gaba da al-Imam Ahmad ya kyamata a kansa, a manufa ya tsoratar kenan. Ka duba at-Tahdhib, mujalladi na 2, shafi na 117, da kuma Tarihu Baghdad, mujalladi na 8, shafi na 215 zuwa na 216, da kuma Siyar ta al-Imam Az-Zahabi, mujalladi na 13, shafi na 100 da ainihin 10. Sheikh Jamal har wa yau a ƙarƙashin wannan fatawa yake cewa hadhihi kutubu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah أكبر برهان في عدم ذكر محاسن المبتدعة حين ذكرهم ببدعتهم، فهي مليئة بالردود والنقد، فقد رد على أهل المنطق والكلام، ورد على الجهمية والمعتزلة والأشاعرة، ولم نجده ذكر شيئا من محاسنهم. Yace ga kuma littafan Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah nan babban dalili ne akan rashin ambatan kyawawan ayyukan 'yan bid'a a yayin ambatansu da bid'arsu, domin littafan nasa a cike suke da raddoji da martani, domin ya yi raddi ga 'yan mantiki da ahlul kalam, kuma ya yi raddi ga Jahamawa da Mu'tazilawa da Asha'ira, kuma ba mu taras ya ambaci wani abu na kyawawan ayyukansu ba. وانتقد أشخاصا بعينهم كالرد على الأخنائي والبكري وغيرهم ولم يثن عليهم. Yace kuma ya kama sunayen ayyanannun mutane yayi martani gare su, kamar raddinsa da yayi mai suna martani ga al-Akhna'i da kuma martani ga al-Bakri da ma wasunsu, kuma bai yabe su ba. Wala shakka anna ahada wala yashukku ahadun anna haula la yakhluna min mahasin, walakin la yalzamu dhikru al-mahasin fi an-naqd, fata'ammal. Yace kuma babu wanda zai yi shakka cewa waɗannan mutane suna da wasu ayyuka na alkhairi, sai dai abinda ake so kowa ya gane a nan shine baya zama lazimi ambatan kyawawan ayyuka a yayin martani, don haka ka lura. Ya ci gaba da cewa qala Rafi' ibn Ashras rahimahullah min uqubati al-fasiq al-mubtadi' Alla tuzkaru mahasinuhu. Yace Rafi'u bin Ashras ya ce yana daga cikin uquba ga ɗan biɗa shine rashin ambatan kyawawan ayyukansa. Wannan yana cikin Ilalut Tirmidhi, mujalladi na 1, shafi na 353. Wannan ya isa zama hujja akan lalacewar wannan sabuwar biɗa da masu kariya ga 'yan biɗa suka assasa ta, duk da cewa ta fantsama a ƙasashen musulmi ta hanyar waɗanda suka tsotsa daga mashayar al-ikhwan al-muflisun na daga sururiyun qutubiyun. Su ne suke a yada wannan biɗa babu kunya babu tsoron Allah. Kaji mutum yana danganta kansa ga salafiya ko tafarkin ma'abota sunna, amma yana zuzuta 'yan biɗa da sunan adalci. Daga cikin wayannan karkatattun akwai wanda al'umma ta fitunu da shi, musamman a kafar sadarwa ta Facebook, cikin waɗanda suke rubutu da harshen Hausa suna yaudarar mutane, suna jefa su cikin fikirorin sururiya. Akwai wanda ake kira Dr. Aliyu Muhammad Sani, ɗan garin Misau. Wannan yana halakarwa. Ya zama wajibi wanda yake son tsira da kasancewa akan turba ta magabata na ƙwarai ya nisance shi da ire-irensa, domin babu fa'idar kasancewa tare da su, domin 'yan bida'a ne. Alhalin bai yi wa manhajin magabata adalci ba da ya nuna manhajin nasu na gaskiya zalunci ne da kuma jahilci a cikinsa. Shi yasa ake fama da mutane ƙwarai, kasancewar an riga an fesa musu wannan guba cikin muhadarori da lakcoci na waɗanda suka amintar wa addini su gare su. Sai ka ji mai magana yana ikirarin sunna salafiyya, kuma wai yana kamba masu Sayyid Qutb, ko yana ba su kariya, ko yana kambama lamarin su Ɗahir Bauchi ko Ishaqa Rabi'u, ko kaji ana ikirarin sunna ko salafiyanci, kuma ana zuzuta sha'anin Bakhawarije Usama bin Ladin, ana gwarzantar da shi. Ko kaga yana cewa a koma wajen malaman biɗa a ɗauki karatu a sorayensu, kamar yadda Malam Awwal Adam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, yake cewa ɗaliban ahalus sunna su sanya ma zukatansu ruwa, su koma wajen 'yan ɗariƙa su koyi fiƙihu, su koma wajen 'yan ɗariƙa su koyi fiƙihu. Ko kaga jagororin ƙungiya masu ikirarin sunna suna kai ziyara gidajen jagororin ɗariƙa domin neman haɗin kai, ba don gabatar da nasiha gare su ba ko nuna rashin yarda da ɓatan da suke a kansa ba. Ko kuma lalacewa, ɗan bida'a ya yi lakco, ɗan ƙungiya ya masa ta'aliki. To dama duk abu ɗaya ne, ɗan jimma ne ya haɗu da ɗan jimmai. Ko kuma su yi wa mutane surkulle, su ce a ɗauki alkhairi a ajiye sharri. Yo ba ga irin ɓarnan nan ba, an samu mu'tazilawa a cikin ma'abota wannan ƙungiya mai ikirarin sunna zala. Komai kin haɗa amma banda sunna. Wai kuma da rushe biɗa. Ita kanta ƙungiyar rusasshiya ce, saboda har za a samu 'yan biɗa a cikinta masu matsayin malaman ƙungiyar. To me yasa magabata ba su faɗi irin wannan maganar tasu ba, kuma ba su yi irin wannan ziyara tasu ba ta rushe sunna da nesanta mutane daga manhajin magabata na ƙwarai a wajen ma'amalantar 'yan biɗa? Ko a wajen mai irin wannan maganar su magabatan azzalumai ne, ko su ma 'yan zafin kai ne da ɗumin ƙirji irin su al'imam Ahmad? Ko kuma yana zargin magabatan da jahilci ne, sai yanzu shi yana da ilimi ya fi su gane tafarkin nasu? Ko kuma gidadawa ne su ba su iya tafiya da zamani ba? Duk babu ko ɗaya. Kuma wayannan tambayoyi ne da ba su da amsa, sai dai mutum ya yi turjiya ya doge a kan bid'arsa, ya ƙi komawa ga gaskiya, sannan kuma ya yi jafa'i ga waɗanda suka tsaya inda magabatan suka tsaya, kuma tafarkin na magabata ya wadace su daga duk wani sabon tafarki ko wata fikira ko hayaniya da hauragiya da shauransu.
Wannan manhajin na muwazanat abin tirni kuma abu ne na a yi wa mutum takaici a kansa, ba a rinka yaɗa wa mutane suna ji ba. Abin da yake wajibi shine a ƙone waɗannan kasusuwa da suke rawwaja fikirori na bid'a, ba alfahari za a yi da su ba, domin wargaje sunna ne da kuma ɗaurewa biɗa da ma'abotanta gindi ne. Allah ya kiyaye mu daga aukawa cikin biɗa ta ɓoye da ta sarari. Sururiya tsakanin biɗa a addini da tawaye a siyasa. ‘Yan uwa musulmi, nan muka kawo ƙarshen kashi na 10, sai ku kasance tare da mu har zuwa sauraron shauran kashe-kashe da suke nan gaba insha Allah ta'ala. Inda muka yi daidai muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.